ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci da ke cikin wannan jami'a ta kimiyya da fasaha ta jihar Kano da ke nan garin Wudil. A yau Talata uku ko huɗu, uku ga watan 10 a shekara ta 2023. A yau in Allah ya so subhanahu wata'ala da taimakonsa da agajinsa za mu ɗan tattauna a gurguje a ɗan lokutan da suka ɗan rage mana insha Allah akan abin da ya shafi hukuncin karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a. Ma'ana zama mu insha Allah zai yi bayani game da hukuncin karanta Suratul Kahfi a ranar Juma'a. Kamar yadda aka sani, ya zama al'ada ga duk ranar Juma'a waɗanda suka zo masallaci sukan karanta Suratul Kahfi. Wasu bayan Suratul Kahfi suna karanta wasu surori, wasu kuma bayan sun gama karanta surori sai kuma su karanta Suratul Kahfi ɗin. Wasu kuma suna karantawa da yamma, wasu suna karantawa da safe, wasu suna karantawa da daddare, amma dai ranar Juma'a. To me ke hukuncin hakan? Kafin nan za mu kalli ita ranar Juma'a a matsayinta na Juma'a, sannan kuma sai mu biyo da bayani game da hukuncin karanta ita Suratul Kahfi ɗin. Abu ne sananne, rana ko yini na Juma'a ko rana ta Juma'a rana ce mai girma mu a addinin Musulunci. Tana da kima, tana da daraja da girma. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisin Sayyidina Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce, nahnu al-akhiruna as-sabiquna yawmal qiyamah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ne na ƙarshe ta fuskar al'umma da aka aiko wa annabi, al'ummar ƙarshe. To mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu ne na ƙarshe, as-sabiquna yawmal qiyamah, amma mu ne gaba-gaba a ranar alkiyama, mu ne na farko kuma. Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowace al'umma an ba ta littattafai da hukunce-hukunce da shari'a kafin mu, tunda mu ne na ƙarshe? Sannan mu ma sai aka ba mu alƙur'ani, sai kuma Allah ya ɓoye mana yini ko rana ta Juma'a, sai Allah ya zaɓa mana ranar Juma'a sai ya ba mu. Duk al'ummatan da suka zo gaba ɗaya Juma'a ba ta cikin girman ranakunsu. Mu da muka zo al'umma manzan Allah sallallahu alaihi na ƙarshe, to mu ne Juma'a take da kima, take da girma a gurinmu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annasu lana taba'un, dan haka mutane suna bin mu ne. Gadan lil yahud wa ba'du gadan lin nasara. Gobe Asabar ita ce ta Yahudawa, Yahudawa ranar Asabar ce tasu, Kiristoci ranar Lahadi ce tasu, amma mu sai Allah ya ba mu Juma'a. Dan haka Juma'an nan Tana da daraja, tana da kima a dukkanin wajen musulmi. Haka ga hadisi sahihi wanda ke cikin Sahihu Muslim, shi ma hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Annan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mafi alherin yini a cikin yininnuka, yinin da ya fi alheri shine yinin Juma'a. A wannan yinin Allah ya halicci Annabi Adam. A ranar Juma'a Allah ya shigar da Annabi Adam aljanna. A ranar Juma'a Allah ya fito da Annabi Adam daga aljanna. A ranar Juma'a za a tashi alƙiyama. Da haka alƙiyama za ta tashi ranar Juma'a. Wannan ke nuna maka Juma'a tana da girma. Sannan gashi Allah ya halicci Annabi Adam a ranar Juma'a. Allah ya shigar da shi aljanna ranar Juma'a. Allah ya fito da shi ranar Juma'a. Da haka yana gwada maka Juma'a tana da daraja, tana da kima. Haka ga hadisi a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, shi ma dai hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana bayanin Juma'a sai ya ce wa fihi sa'atun la yuwafiquha 'abdun muslimun qa'imun yusalli, fi riwaya wa huwa yusalli. Akwai wata sa'a ranar Juma'a wanda babu wani musulmi da zai tsaya yana sallah a wannan lokacin ya roki Allah face sai Allah ya amsa mashi. Akwai sa'a duk Juma'a, akwai wani lokaci, ƙanƙanan lokaci ne, in dai kai dace ka roki Allah, duk buƙatar da ka roki Allah, Allah zai amsa maka ranar Juma'a, amma ba a san lokacin ba. Amma wannan riwaya ta zo da cewa idan mutum yana sallah, wasu malamai sai suka ce ranar Juma'a lokacin da liman ya shigo masallaci ne. Wasu malamai suka ce a'a, lokacin da ya hau kan mumbari ne. Wasu malamai suka ce lokacin da ya yi zaman farko a huɗuba ne. Shi yasa za mu ga da dama a da, duk da yanzu an ɗan rage, idan liman ya yi zaman farko za ga an ɗaga hannu ana addu'a. To ɗaya ce daga cikin maganganun da malamai suka yi saɓani. To amma maganar tafi inganci wadda malamai suka fi tafiya shine bayan la'asar zuwa faɗuwar rana. Bayan la'asar zuwa faɗuwar rana shine abin da ya fi inganci ga da maganganun da malamai suka yi akan wace sa'a ake nufi. To da ke ba muna magana kan sa'ar da maganganun malaman ba ne, muna magana kan falalar Juma'a ne. Haka Juma'a tana da daraja da falala ta fuskar ibadu da ake yawaita yi a cikinta wanda ta fifitu wasu. Hadisi ya tabbata a cikin As-Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi min hadisi Ubay bin Ka'ab radiyallahu an, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce fa aksiru fiha as-salatu alayya, ku yawaita salati gare ni ranar Juma'a. A wata riwayar da daren Juma'a din, ranar Alhamis a yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ranar Juma'a a yawaita salati. Da haka kana da dama an ka zo masallaci ka yawaita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya tabbata babu laifi zaka iya yi. Da haka ku yawaita salati a ita yinin Juma'a da kuma me daren Juma'a ran Alhamis kenan. Wannan suna gwada me falalar Juma'a. Ita Juma'a tana da falala, tana daraja. Ko da ba a karanta Suratul Kahfi ba kenan, ga wasu falaloli da muka ji na Juma'a. To sannan kuma sai mu ga kila saboda tana da wannan falalar da darajar, ya Allah da wasu ibadu da ake a Juma'a wanda ba a yi a wasu ranakun, shi yasa muke karanta Suratul Kahfi ko kuma me, to shine za mu ci. A ita Suratul Kahfi a karan kanta ba karanta ta ran Juma'a ba kenan, wato ita sura a karan kanta tana da falala. Wato mu gane shi Alqur'ani duka zancen Allah ne subhanahu wata'ala, ba a cushe na magana wani cikinsa, ba kuma a baddala ko a gayyara wani abu a cikin Alqur'ani, duka zancen Allah ne, ba a canza komai. To yadda Alqur'ani ya zanto zancen Allah gaba ɗaya, to wannan ya ishe ka falala, ai a ce magana Allah ce. To kuma bayan haka sai aka samu wasu surori wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nassanta falalarsu. To dan an faɗi wasu falaloli na surori, wasu kuma ba faɗa ba, bai gwada cewa to wannan sura ba ta da falala. A'a, duka Alqur'ani gaba ɗaya yana da falala. To sai kuma a zo a ƙara samun wata falala kan falala, a samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce karanta suratul kaza, Yana daidai da kaza ko karanta kaza daidai. To kaga wannan an samu hadisai ke. Da haka akwai hadisai da suka zo da yawa a game da falalar surori na Alƙur'ani, amma kuma mafi yawa ba su inganta ba. Kamar Fakhruddin Razi a cikin tafsirinsa Mafatihul Ghaib, zaka ga yana kawo hadisai wanda suke wasu ma mawdu'ai, domin yana da wani abu da ya ɗauka duk ƙarshen sura a tafsirin ya kawo duk ƙarshen sura sai ya ce to falalarta kaza, ko wanda ya karanta ta kaza, ko ai kaza da kaza, wanda dama ba su inganta ba. Haka Al-Baydawi shi ma zaka gani a tafsirinsa yana kwaikwaituwa ga Fakhruddin Razi, shi yasa shi bai bi shi cikin kuskure. Wasu lokacin ko lokutan in ka duba har Al-Qunawi shi ma yana afka cikin wannan kuskuren, ko da dai wani lokacin kuma yana fito da wata magana daban. Shi Al-Qunawi shi ne wanda ya hashiyatul Qunawi akan tafsirin Baidawi. To dan haka karanta surorin Alqur'ani falala ne, lada ne. Kowace sura in ka karanta harafi kana da lada, kowace. To amma kamar yadda muka faɗa, akwai surorin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ware kuma ya ce karanta su akwai lada. To a ciki din akwai suratul Kahfi. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahihu Muslim, hadisin Al-Bara' bin Adib radiyallahu an, Allah ya kara masa yadda, yake cewa qara'a rajulun suratul Kahfi wa fi darihi dabbatun faja'alat tanfiru. Bara'u ya ce wani mutum yana karanta suratul Kahfi a gidansa da daddare, yana karanta suratul Kahfi. To a gidan akwai wata dabba, sai dabbar take ta kewayawa kamar za ta kubuce, za ta kwance daga turkenta, kamar ta ga wani abun tsoro. Yana karatu tana ƙara firgita. Sai ya fito ya to gurinta kuma yana ci gaba da karatu, sai ga tana ƙara firgita ne. Sai ya ce fa nadara, bi ma'ana nazara ila sama, sai ya kalli sama. Fa idha hiya dababatun, fi riwaya sahabatun, sai ga girgizai, gizagizai, ga jimare ya lulluɓe gidansa, yayi duhu, ya lulluɓe wannan sararin samaniya. To da gari ya waye sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ci gaba da karanta ta, ai ita ce natsuwar da aka ce idan kana karanta Alqur'ani natsuwa tana sauka, to wannan ita ce natsuwar ta sauka. Wannan ke gwada falalar suratul Kahfi. Kuma ba daidai ba lalle ba ne kai kuma ka karanta natsuwa ta sauka, saboda in kana karatu ya danganta lokacin da kake karatun, ya natsuwarka, ya tsoron Allah ka, ya matso da ma'anar, kusanto da ma'anar Alqur'ani, ko kawai kana karanta shi kana wasa. Wanda ke karanta Qur'ani na wasa, babu wata natsuwa ta tare da shi. So in kana karantawa kana samun natsuwa a wannan karatun da kake yi, to zaka samu lada, kuma wannan sakina din za ta sauka. Su ne wasu mala'iku ne suke zuwa, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi wanda ke cikin Sahih Muslim cewa idan mutum yana karatu natsuwa za ta sauka ta yayyabe su. To wannan as-sakina din ita ce take sauka idan ana karatu, ana karatun Alqur'ani, ko yanzu karatun da muke yi yanzu, to irin wannan natsuwa tana sauka. Haka mala'iku suna kewayewa suna sauraron abin da ake faɗa, haka aljanu musulmai su ma suna saurare na abin da ake faɗa. Sannan akwai hadisi wanda shi ma sahihi ne, yana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisin Abi Darda, Allah ya ƙara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce man hafiza ashra ayatin min awwali suratul Kahfi usma min fitnatid Dajjal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man hafiza ashra ayatin min awwali suratul Kahfi, wanda ya haddace ayoyi 10 na farkon suratul Kahfi, to za a kiyaye shi, za a kare shi daga fitinar dujal, za a kare shi daga fitinar dujal. A malamai sun karu juna ilimi, an ce wanda ya haddace hafiza a Hausa kawai haddacewa ake cewa, kuma haddacewa haka ne ma'anarsa. Zai iya zantowa haddacewa hissan wa ma'anan, zai iya zantowa haddace ayoyin, ka haddace su kana yawan karanta su, Allah zai baka wannan tsari din. Zai iya zantowa kiyaye ma'anar, wato ka san fassarar, ka kiyaye ma'ana ayoyi 10 me suke ɗauke da shi, wani sako suka isar, kwaikwaituwa da saƙon, wani shi ke nufin mai haddacewa. Kuma zai iya zantowa dukan ka haddace kuma ka kiyaye din kuma ka yi aiki da su.
Akwai riwaya wanda ta zo a cikin Al-Mujamul Kabir da Al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, amma bata tabbata ba, tana da rauni, cewa wanda ya haddace ƙarshen ayoyi 10 ƙarshe na Suratul Kahfi. Haka kuma akwai riwaya ta ce wanda ya haddace ayoyin farko da ayoyin ƙarshe na Suratul Kahfi, shi ma wannan bai tabbata ba. To wannan a taƙaice kenan. To sai hukuncin karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a. Akwai littafai sama da 30 da wani abu, kamar 37 haka, da suka kawo waɗannan hadisan. Hadisan sun zo daga sahabbai guda 10. Akwai Abi Sa'id al-Khudri ya rawaito hadisin, wannan shine jigo ma hadisinsa, hadisin Abi Sa'id al-Khudri. Akwai hadisin Abi Huraira, akwai hadisin Abdullah bin Abbas, akwai hadisin Bara' bin Azib, akwai hadisin Nana Aisha, akwai hadisin Sayyidina Ali, akwai hadisin Abdullah dan Umar, akwai Zaid bin Khalid al-Juhani, da na kawo guda 8, guda biyu sai abin afwa. Akwai hadisin Abdullah dan Mas'ud, na kawo 9, sauran ɗaya. So waɗannan duka su suka rawaito hadisin da yake magana karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a. To duka waɗannan hadisan idan ka bi su a cikin Al-Mu'jamul Kabir, haka a cikin As-Sunan al-Kubra na An-Nasa'i, haka a cikin Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, haka Majma'uz Zawaid wa Manba'ul Fawaid, haka in ka koma Sunan al-Kubra na Al-Baihaqi, da duk inda hadisan suka zo da riwayoyi daban-daban. Riwayar da ta fi shahara cewa wanda ya karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a, adaa lahu, za a haskaka mashi tun daga inda yake karanta ta har zuwa Baitul Atiq, zuwa ɗakin Ka'aba kenan. A wata riwayar ila Makka, har zuwa Makka. Haka a wata riwayar kuma wanda ya karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a, to za a haskaka mashi gabansa, zai dinga samun haske har zuwa Juma'a biyu, wato har sati biyu zai dinga samu. Al-Imam Hakim ya rawaito a cikin Al-Mustadrak, shi ma dai hadisan duka irin wannan ma'anan. To duka hadisan da aka rawaito gaba ɗaya akan falalar karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a, hadisan ba su inganta ba, gaba ɗaya ba su tabbata ba, ba su inganta ba. A wani gurin hadisan da'ifai ne, a wani gurin hadisai da'ifai jiddan, a wani gurin ma hadisan munkarai ne, a wani gurin ma hadisan wadda'ai ne. Wato duk hadisan da suka yi bayani akan kwadaitar da mutum ya karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a da'ifai ne, ba su tabbata ba. Babu inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwadaitar a karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a bisa ga hadisi ingantacce. Tare da hadisan suna da shawahid, kuma shawahidan nasu bai karfafi hadisan su zama masu ingancin da za a yi hukunci da su ta fuskar inganci ba. Haka akwai maganganu na tabi'ai da aka samu bayan sahabbai. Hadisin ya zo marfu'i, wato in an ce hadisi marfu'i wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, an danganta ma aiki shi ya faɗa. Haka kuma hadisin ya zo mauqufi, wato sahabi ne ya faɗa. To kuma akwai maganganun tabi'ai da suka zo akan karanta Suratul Kahfi ta fuskar isnadi nake magana, ba su inganta ba. To idan ba su inganta ba, me ke hukunci yanzu? Kenan karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a laifi ne? Ba za a karanta ba ko a daina karantawa? Amsa, za a ci gaba da karantawa. Bayan kuma na ce hadisan ba su inganta ba, eh, hadisan da suka zo akan kwadaitar da wata ibada cikin ibadodi wanda dama kuma ibadar akwai ta, to babu laifi ai aiki da hadisi da'ifi. Al'asulu karanta Suratul Kahfi karanta Alqur'ani ne, da haka babu laifi ka karanta shi koyaushe. Sannan kuma ranar Juma'a rana ce mai girma, da haka to tunda rana ce mai girma kuma ana son yi ta ibada, sai na karanta Suratul Kahfi. To saboda haka me zaka samu wannan ladan?
Sannan malamai na hadisi tun daga Ibn Salah, al-Imam an-Nawawi da sauransu sun tafi akan idan hadisi faɗaitarwa yake kan wata ibada da kuma bata ci karo da wani abu ba, ko da da'ifi ne ana aiki da shi. Haka hadisi at-tarhib, hadisan da suke tsoratar da mutum ya aikata wani abu wanda dama can abin laifi ne, shi ko laifi ko da hadisi bai inganta ba laifi sunansa laifi, haramun ne ya aikata laifi. To sai wani hadisi ya zo ya ce wanda ya aikata laifi kaza yana da kaza, to ko da bai inganta ba za a aiki da hadisin, domin shi yasa za a karanta hadisi sai a ce hadisi yana da rauni, amma ma'anarsa mai kyau ce, ma'ana hadisin da ya kunsa haka take. Zaka iya samun hadisi bai tabbata ba, amma ayar Qur'ani kuma ta tabbatar da hukuncin. Kaga shikenan baka buƙata ya tabbata ko bai tabbata, tun daga shi a Alqur'ani. Ta fuskar alfuqaha malamai, al-Imam ash-Shafi'i a cikin littafinsa al-Ummu ya yi ce ya ba da fatawar za a iya karanta suratul Kahfi ranar Juma'a. Yace daga cikin abubuwan da ake so mutum yayi ranar Juma'a akwai karanta suratul Kahfi. Da haka al-Imam Shafi'i kaga ai malami ne, malami na mazahib, malamin mazhaba cikin mazahib wanda suka fi shahara, mazhabobi guda huɗu, to ɗaya ne daga ciki, ko masanin hadisi ne. Da haka ya ce daga cikin abin da ake so mutum yayi karanta suratul Kahfi ranar Juma'a. Da haka babu laifi za a iya karanta. Haka al-Mardawi a littafinsa al-Insaf shi ma ya kawo magana ta cewa za a karanta suratul Kahfi ranar Juma'a. Haka al-Imam an-Nawawi a littafinsa al-Majmu' Sharh al-Muhadhab shi ma ya kawo za a karanta suratul Kahfi ranar Juma'a babu laifi. Haka al-Imam al-Baihaqi a littafinsa as-Sunan wa Ma'rifat Athar shi ma ya kawo cewa za a iya karanta suratul Kahfi ranar Juma'a. To waɗannan ai wani ya ce to ai duk waɗannan malaman da ka kawo da littafansu Shafi'iyya ne. To mu koma Hanbaliya, su ma in ka koma Al-Mughni na Ibn Qudama shi ma yayi bayanin cewa za a karanta suratul Kahfi ranar Juma'a babu laifi. Yayi bayani cewa daga cikin abin da ake so a sunnanta a karanta suratul Kahfi ranar Juma'a. Har ma Al-Mardawi a littafin Al-Insaf yake cewa wa nassa ala zalika Ahmad, al-Imam Ahmad ya nassanta haka, da haka za a karanta. Haka Al-Khatibi Shirbini a littafin sa Mughnil Muhtaj shi ma ya kawo cewa za a karanta suratul Kahfi ranar Juma'a babu laifi, za a iya karantawa. Da haka babu laifi za a iya karanta suratul Kahfi ranar Juma'a. An tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akan karanta suratul Kahfi ranar Juma'a, sai yake cewa babu laifi za a iya karantawa. Abinda muka samu malamai akai kenan suna yi. Wannan magana tashi a koma al-Fatawa al-Kubra, ba Majmu'ul Fatawa ba. Kun san Ibn Taymiyyah yana da manyan littafai guda biyu akan fatawa. Akwai al-Fatawa al-Kubra, akwai Majmu'ul Fatawa. To ba Majmu'ul Fatawa ba, kuma al-Fatawa al-Kubra ya faɗi wannan. Haka Ibn Arrakin al-Kinani a littafinsa Tanzihu Shari'ati al-Marfu'a anil Akbari Shari'ati al-Mawdu'a, bayan ya kawo hadisai da suka zo akan falalar karanta suratul Kahfi ya ce ba su tabbata ba, amma kuma sai kawo akwai riwayoyi da suka nuni akan ko kuma maganganu da suke nuni akan karanta suratul Kahfi. Da haka za a karanta suratul Kahfi ranar Juma'a babu laifi. Idan mutum zai karanta ya sa a ransa zai karanta ne da niyyar neman lada, ya sa zai karanta da niyyar ranar Juma'a ce, ana son mutum ya yawaita aikin alkhairi. Amma kada ya kudirci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta ta za a haskaka mashi har zuwa Juma'a biyu. In ya kudirce da wannan to ya kudirce abin da bai tabbata ba. Ko mutum ya kudirce cewa wanda ya karanta suratul Kahfi ranar Juma'a za a kare shi daga sharrin fitinar Dujjal. Hadisin cewa yayi wanda ya haddace ayoyi 10, kuma ba sai Juma'a ba, ko yaushe ne kawai. Haka kan mutum ya kudirce cewa ai ka karanta suratul Kahfi ranar Juma'a za a haskaka maka har zuwa Baitul Atiq ko zuwa Makka, wannan shi ma bai tabbata ba. Amma in ka karanta da niyyar cewa akwai wani lada da kusantuwa zuwa ga Allah da biyan buƙata, wannan kam ya inganta, domin Alqur'ani ne. Alqur'ani ko duk inda ka karanta ka roki Allah buƙatar ka za ta biya insha Allah. To bayan karanta suratul Kahfi ranar Juma'a ana son yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ranar Juma'a. Sannan bayan yawaita salati Ana son a ranar Juma'a mutum, musamman in yana da dama, ya sa wa kansa wani hizbi, wani wurdi daga bayan la'asar zuwa faɗuwar rana, ya sa wa kansa wani lokaci da zai riƙa wato yin wata ibada, imma karatun Alƙur'ani, imma istighfari, imma al'azkar, imma karanta salatu Annabi sallallahu alaihi wasallam, imma kuma ma Suratul Kafin ya ce bari ya karanta ta bayan la'asar, saboda ya dace da wancan magana da malamai suka yi cewa wancan sa'ar bayan la'asar ne. To ana son mutum ya dage da ibada ranar Juma'a. Sannan daga cikin abin da malamai suka ce, idan akwai dama, to ana son mutum ranar Juma'a ya je ya kai ziyara ga ƴan uwansa ko abokai ko wasu mutane, ya kai musu ziyara ranar Juma'a. Shi yasa al-Imam al-Qurtubi ya kawo wata magana a cikin littafin ta At-Tazkira fi Ahwalil Mauta ko fi Ahwalil Qubur fi Ahwalil Mauta. Haka al-Imam al-Baihaqi a cikin littafin sa Al-Ba's wan Nushur sun kawo cewa idan kana da mamaci za ka kai mai ziyara, to ana so ranar Juma'a daga idar da sallar asuba ka kai ka je makabartar. Har suka kawo cewa duk magana da kake faɗa yana jinka. Da haka suka kawo cewa ranar Juma'a in kana da kai ziyara a makabarta, san samu toran Juma'a idar da sallar asuba ka wuce, ko da safe ka wuce, kaga dai ita ma me ranar Juma'a ce. Haka ana son a ranar Juma'a mutum yayi sadaka. Kowane lokaci an sharanta mutum yayi sadaka, amma ranar Juma'a ana son mutum yayi sadaka. Shi yasa za mu ga da iyayenmu da kakanninmu idan aka sako masallaci za ga sun bi ga masu bara nan suna ta bara. Amma masu barar irin na da ba na yanzu ba. Na da kaga su ko a zaune suke ba da kwanukan su, wasu makafai, wasu guragu, wasu waye, sai a sassaka musu auci. Amma ba wanda da an idar da sallah bai yi zikiran da kusakuran da muke. Akwai kusakurai wanda ban sani ba, lokaci ba zai ba mu dama ba, amma zan faɗi ko guda uku ne, dan da ina bayani ne akan wannan. To amma tunda na faɗo kan gabar, bari in dan faɗi wannan din. Akwai kusakurai da muke ran Juma'a, ya kamata mu kiyaye su. Ku gane, nafilar da mutane da an idar da sallah suke tashi suke yi ba ta kai wajibcin azkar ɗin da za a yi in an idar da sallah ba. Da dama ranar Juma'a ka kula ko a nan masallacin, da an idar da sallah an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ana idarwa sai ga wani ya tashi ya kubar yawo ya tashi wai na fulaki. Wallahi alazim, inda zaka tashi shi gaba ka ce fito wanda magana a wannan littafi ka gani, wai ce ayi haka, kuma ce akai akai ba. Ya ma malamai suka shi kansa hadisin da aka ce kai raka'a biyu ran Juma'a din da riwaya guda nawa ya zo, kuma wacce malamai suka fi jayarwa, wallahi alazim ba zai ce kuyi ba. In banda kini bibi ibadu nawa ne baka yi ba sai ranar Juma'a dan mutane su kanka ko dan me? A wata riwaya ma ma'aiki sai ya koma gida sallallahu alaihi wasallam ki ba ciki ba. To yanzu abin da ke wai kanka kana cewa assalamu alaikum, azkar aka wajabta ma kai, ba tashi kai raka biyu ba. To amma wani za ka ga yaushe subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ya cike da na 100. Azkar nan duk da ake yi dan girman Allah, a Allah minti nawa yaushe ya gama su da har ya tashi ya fara nafila a ina yi? So da dama a cikin kusakurai da muke yi, wannan suna ciki, Allah ya gafarta mana, amma ya kamata mu gane ita ibada ba yayi ba ne, ba zamani bace ba, tana da tsari da yadda aka tsara ta. Ba a burge Allah da komai, duk shi ce ga yadda za a yi, to kuma in ba shi ya ce ba, ba annabin sai ya ce ba, baka da damar hukunta abu a shari'a, ko ka hana ko ka halatta. Da haka hatta Sayyidina Umar, ga wanda yake salloli ana bin sa salloli akalla guda huɗu ko biyar a jere, misali a ce ana bin ka azhar, la'asar, magariba, misali uku ma, kai mu ma je har isha. To a wajen Sayyidina Umar idan ka tashi ka ce Allahu akbar ka kabbara kai azhar, to in ka sallame sai ka tsaya kai wannan zikiran nata sannan ka kare wannan, don ba a so a ittisalin sallolin tare tare da fabinka ake, wanda in ka jera su din baka yi laifi ba, amma shi a gurinsa sai ka zauna ka gama wannan azkar din ka tashi in kai wata. Wannan fa farilla kenan, wannan kuwa ya dora ma. Inda zaka zo duniya haka ba duniya baka wannan bayan raka'a biyun ranar Juma'a ba, Allah ba zai tambaye ka kai ba, za a ce kai laifi ba.
Amma a nan gurin za a ce ka saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da bai wajibi a kanka, wanne ne laifi? Da haka ya kamata mu kiyaye. In so kake kai, ai ba cewa aka yi, babu inda a hadisin aka ce da an idar da sallar juma'a ka tashi kai raka'a biyu, ba haka aka ce ba. Bayan aka ce bayan sallar juma'a, ko in bayan sallar juma'a ne yana gwada maka me? Ka gama azkar ɗinka, ka gama, sai ka tashi kai me? Sai ka tashi kai. Wacce ruwayar da malamai suka fa ɗauka da manzon Allah ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya koma gida, to kaga wannan bayan ya gama azkar kuma ya koma gida. Da haka ya kamata mu kiyaye, ba yayi ba ne abin, wannan kuskure ne. Sannan da kuskure da muke yi ranar juma'a shine magana idan liman, dama wannan an sani. To kuskuren biyu ne, laifi ne liman yayi magana da mamu in ba musulunta za a yi ba. Idan musulunta za a yi, to liman wajibi ne tsaye da huɗu ba ya saurari wanda ya zo musulunta ya musulunta. Hadari ya haɗo, ruwa zai iya sakowa, wajibi ne wani ya leƙo ya magana da liman, a gaya liman zai iya magana ko zai tambaye menene, za a iya ce mai kaza shine ya faru. Amma in a ka'ida ne ba daidai ba ne shi liman ya magana da mamu kuma musu ba shi amsa, su magana da shi, su kawai ce aka yi su ji wannan huɗuwar tashi gaba ɗaya, ko da ko yana nisibta musu magana, kamar ya ce yanzu wannan abin da ake haka ne ko ba haka ba ne, kaga ai ya tambaye su amma ba yana nufin su ba shi amsa ba. Dan haka ko da ya danganta musu magana bai buƙatar mai su bashi mai amsa, su kawai za su shiru ne tare da sun san da su yake, amma ba za su bashi amsa ba saboda hurma ta hudubar. Shi yasa al-Imam an-Nawawi ya yawaita magana akan haka, hatta ma shi a gurin sa an ga kuma al-Majmu cewa tun daga ma inda ka fara jin huduba, daga inda ka fara jin huduba kawai kai shiru, ko magana kuke da wani da ka fara jin amsa ko ta kama daga nan ba sai ka zo masallacin mu yi shiru, saboda hurma ta hudubar matsayinta. Da haka wannan kuskure ne. Haka daga cikin kuskuren da muke yi ranar juma'a, duk da ba juma'a kaɗai ba, wannan aka kawo shi a ga wani abu ne bai bai gaisawa bayan sallar la'asar ranar juma'a, duk da wasu malamai sun ce duka bayan sallar la'asar gaisa da mutane yana cikin bid'a, yana cikin abin da malamai suka hana a mai da shi yayi. So amma mu yanzu al'adar madama haka ne, musamman sallar la'asar, a sallar asuba tun da safe ne za a gaisa. A sallar juma'a wannan ita malamai ba su kawo wata magana akai ba, amma dai wasu sun ce la'asar, wasu kuma sun ce babu laifi, amma an karanta ya zama al'ada. To ai ko mu ya zama mana al'ada. Da haka da ma za ka tashi ba gaisa da wani sai kamar ko haushinsa kake ji ko me faru. So da haka sai a yi haƙuri, Allah ya fi mana, a yi ta gaisa ɗin kawai, tunda ita aka fi sani. Ran da ilimi ya wadatu aka fahimci abubuwa da yawa, to sai a sauka. Dan al'allama Ibn Uthaymin da duk da dai shi ma ya ciro wannan maganan ne ta al-Imam al-Qurtubi, a abuwan al-Imam Ibn al-Arabi. Ibn al-Arabi ba maliki ne, malikiya yake, amma shi in hadisi ya tabbata ba ruwansa da mazhabi, sai ya aje mazhabinsa ya kayansa. Amma idan gurin duk malaman maza, duk mabiya mazhaba ne kuma ilimin su bai kai nashi ba, sai hukunci da iya abin da za su iya ɗauka. Wato a malikiya sujada ta alqur'ani guri 11 ne, kuma a ciki gurin a guri 11 nan cikin su banda suratul Inshiqaq, idan sama'un shaqat banda nan, ko suratul buruj banda nan. To amma kuma ga hadisi na Abi Huraira wanda ke cikin Sahih Bukhari ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sujada nan. To idan ya zo ya ga malamai, ya ga ƴan malikiya gaba ɗaya idan su gaba ɗaya, to ko ya karanta ta bayan sujada sai ya shiru, saboda su abin da suka sani hukunci kenan, dan kada ya rudar da su sai ya tsaya iya haka. Amma in ya ware shi kadai ko wajen waɗanda suna da fahimtar wannan, sai ya faɗi ya sujada. To shine Ibn Uthaymeen yake cewa da wannan ke gwada cewa idan akwai wani ilimi wanda bai shahara ba ga al'umma, kaka ɗauko shi lokaci guda ka ce za ka kawo shi, dan ba za su fahimce ka ba. Maimakon gyara za ka kawo me? Barna. An fahimta? To akan haka yanzu sai a ƙyale mutane su ta gaisa kawai, duk sallar da aka yi a gaisa shikenan. Ai tai ai tai ran da Allah ya sa wata ran aka sa ɗaya daga cikin littafan da ya magana aka ana karantawa, to kaga ila in malamin da ke karanta ya zo kai yayi bayani sai mutane su faɗa. Amma wannan lecture ce ba lalle ba ne kowa ya sani ko kowa ya ji. To abu na ƙarshe saboda lokaci, akwai abin da ya kamata mu gane.
Game da ibada, ita ibada da muke yi muna yin ta ne don neman lada. Farko dai in za ka ibada za ka yi ta ne don Allah ne shar'anta ma, kasancewa ka musulmi duk abin da Allah ya shar'anta ma wajibi ne kai wannan kam kayi alƙawari. To wajen yin kuma idan kana ibada kuma kana sa ran Allah zai baka lada, sai waɗannan abun guda biyu sun cika. Idan kuma na hani ne za ka hannu saboda Allah ne ce a bari, kuma kana mai fatan Allah ya baka ladan hanin wannan abin da kai. To duk ibadar da za mu mu sani duk yadda ya kamata mu yi ta, duk yadda za ta burge mu, duk yadda za mu ji daɗin ta, kamata ya ta dace dai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai fi komi armashi, zai fi komi daɗi, kuma zai fi komi sauƙi. Duk yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a ibada ya koyi da mu, za ga ya fi komi daɗi. Na ɗaya. Na biyu, ya sahabbai suka kalli wani mas'ala suka bi, mu bi wannan. Bayan nan ya tabi'ai suka bi, atba'u har zuwa malamai har zuwa yanzu, ya suke kallon wannan abin suka faɗa. Duk abin da zaka yi kana tsoron Allah, kana tsoron karkai kuskure ko ka faɗa abin da kuskure ne al'umma su hukunci da shi ko su aiki da shi. Ba buƙatar ɓatawa ne ko faratawa, a'a, kai kawai in zaka yi abu kana kallon haka ne ya zuwa ilimi, kuma haka malamai suka ce, kuma haka ne magana tafi, eh to faɗi. To duk ibadar da zaka yi matuƙar ba ta da wannan abin, to tana da matsala, tana da matsala. Ko ka saba yi, in aka ce da kai wannan abin daidai ne, to sai ka ci gaba dai, amma aka ce ba daidai ba ne sai ka bari. To da dama abubuwan da muke so mu fahimta a cikin ibada, in muka samu wannan, to insha Allah sai Allah ya karɓa mana duk abin da muke so. Amma duk ibada da kuma ta wofuntu daga ikilasi a cikin yin ta, a samu Allah a sa shi a gaba a cikin duk abin da za ka yi, shi ya ce a yi, muna fata. Sannan kaka taɓa jin damuwa a lokacin da kai kuskure a komi, in dai sunansa ibada ko addini. Idan kai kuskure to kar ka damu, dan kai kuskure ka damu ai ma gyara, a'a. Inda za ka gane ma da kake jin nauyin ka ɗau ilimi ka je neman ilimi, ko kuma wani yaro ya faɗi magana ka ce wannan yaro ne, to ai shi yaro ne kenan, amma magana da ya gama ita ma magana yarinya ce ko ita tana da hujja. To abin da ke faruwa, kuskuren da muke shi ne saboda ibada ne. Yanzu wannan sunan ta waya, idan wayan nan ta samu matsala ta lalace, ba na jin kunya da wani zai ce kai waya ka tayi kaza, ka san me zaka kai mata kaza, kai kaza za ta gyaru, ban jin haushi kuma dan yi min gyara. Wannan ba ibada bace ba, sai ma in ta godiya, ci yan uwa ne, ya ka nuna amma kwanaki ne, sai in bi, ko kuma in je wajen gyara a gyara mu. Amma to wai me yasa addini idan aka gyara ma, me yasa zaka ji nauyi ko ka ji kai girman? Ai wannan shi yasa shedan yayi girman kai. So da haka ba wani abu kawai ka ɗauka ko ɗana ko jika na yau ya zo ya ce da ni kaza da kaza ne addini, matuƙar shi ya tabbata shi ne daidai. Wannan abun ko gadansa ne ba shi ne daidai ba, shi ne daidai ba, wannan shi ne addini. Amma abin da yake mawara a zalika, to wannan son zuciya kenan. To kuma shi son zuciya kaga ba sunansa addini. Saboda haka da wannan nake cewa abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha.